Masu sauraro, Assalamu alaikum. Wannan shine kashi na 10 cikin karatun littafin Amanna.
Kamis ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, na san da haka, kuma ina baka shawara ka kwantar da hankalinka. Allah zai bayyana maka ita alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai mamaki ya kama Izuddin da ya je da Kamis yake kiran Allah a baki, amma zuciyarsa ba haka ba. Dama haka mutane suke, ba sa tsoron Allah kwata-kwata. Lallai mutum abin tsoro ne. Kamis ne ya katse masa tunanin ya ce, "Yau dai baka da lafiya, ba zan cika ka da surutu ba. Amma da weekend zan zo ɗauke ka mu fita wajen gari inda babu hayaniya mai maganan nan. Za mu magana sosai akan Izzatu. Gaskiya fa ni ban gane abin da yake faruwa ba. Ya ci a ce mun tsayar da magana ɗaya kafin babbar sallah." Izuddin ya sha kunu ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne." Suka ƙaraso cikin falo, Kamis ya saka ƙafarsa yana shirin tafiya. Sai Amana Talla ta ce, "Ba za ka tafi ba sai ka ci abinci." Nawara ta ce, "So kike Sahiba ta faɗa da mu? Tana can ta jera mijinta abinci tana jira ki ce ya ci a nan." Kafin ta rufe bakinta, Kamis ya haye teburin cin abinci. Ya ɗauko plate yana zubawa ya ce, "Kan kuwa ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Shi kuwa wankansa yake yi. Na kwaso yunwa kafin in koma gida, ai sai in faɗi a hanya. Kin san go-slow'n garin nan kuwa idan magariba ta yi?" Nawara ta ce da Izuddin, "Aban Faruk, ka je ku ci abinci tare, ka ma fa ci da yawa." Ya wurga mace harara sai ta shiru. Amma na Talla ta ce, "Gara Kamis ya taimake mu ya tursasa ka ka ci abinci. Kada ya tafi ya bar mu da kai, mai ta fama." Ita ma hararar ya jefa mata, sai ta kunshe baki tana dariya. Kamis ya ce, "Yaya faranti ɗaya za mu ci, gashi nan ma na cika mana. Idan ya ƙi ci, ni ma ba zan ci ba. Sai in ajiye abincin in tafi gida, zan ɗauka rowa ce min a yau." Izuddin ya ce, "Kada fa ka biyo maganganunsu. Sun san ban daɗe da cin abinci ba, ka ci abincinka kawai." Kamis ya ce, "Wallahi ka ji na rantse, idan baka ci abincin nan ba, ni ma ba zan ci ba. Duk da waɗannan zuƙu-zuƙun kifi da naman wanda raina ya biya, haka zan ajiye in tafi. Ka san kuwa matanka ga iya girki mai daɗi." Su duka sai suka kwashe da dariya, amma banda Izuddin. Haushi ne ya sake turnike shi, dole ya taso ya zauna ya ɗauki cokali ya fara ci ba don yana so ba. Ko kallon fuskar Kamis bai cika so yana yi ba. Ba abin da zuciyarsa take sai ta farfasa. Yana kyautata zaton Kamis ba gida ya nufa ba idan ya fita. Shi ya sa ma yake cin abincinsa a nan. Gidan Zahida zai je, daga can su wuce hotel har asuba. Izuddin ya je cokali ya dubi Kamis ya ce, "Sahiba ta san kana nan ko? Kada ta ga dare yayi baka ƙaraso ba, ka kira ta ka faɗa mata kana nan." Kamis ya yi mamaki da jin waɗannan kalamai, sai dariya ya ce, "Kai haba, kamar wani yaro, za ta tsiye ni ta ce ina na ci abinci?" Izuddin ya girgiza kai ya ce, "Ba tsoro ba ne, ai hakki ne da kuma kyautata zamantakewa, musamman ni da kai da muka yi sa'ar mata na gari masu yi mana biyayya, sai mu ta ƙoƙarin kyautata musu." Kamis ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne." Amma na Talla da Nawara suka haɗa ido suka ci gaba da sauraron hirar. Izuddin ya ci gaba da cewa, "Babu abin da ya fi kwanciyar hankali a duniya irin ka ga hankalin matarka ko matanka a kwance. Saboda rayuwar mata ba za ta yiwu ba sai da mu maza. Haka kuma mu ma mazan rayuwarmu sai da su mata. Don haka mu kyautata musu, mu tausaya musu saboda suna da rauni." Kamis yana tura loma yana gyaɗa kai, da alama jikinsa ya ɗan yi sanyi har kuma ya zargi kansa saboda ya tabbata baya kyautata wa Sahiba. Amma tunaninsa ba wanda ya sani, don ya shaidi Sahiba da riƙe sirrinsa ba za ta taɓa faɗa wani ba. Nawara ta taɓa baki ta faɗa wa Amana Talla cikin raɗa, "Ji mutumin kenan wa'azi, kamar shi ma yanzu bai canja halinsa ba. Ashe duk abin da yake yi yana sane don na saninsa." A haka dai Izuddin ya dinga masa hannunka mai sanda har suka kammala cin abinci. Ana ta kiran Kamis a waya yana amsawa a tsorace. Amsa ɗaya kawai yake bayarwa, "Gani nan zuwa nan da mintuna 30." Tabbas ba Sahiba ba ce, domin da ita ce, da ya bashi sun gaisa kuma ta masa sannu. Kallon da Izuddin ke masa na tara saura kwata, shi ya sa Kamis ɗin yin bayanan ƙarya ba tare da ya shirya ba. Wai Sahiba ce take kira ta ji shi shiru.
Wannan bayanai sun sake tabbatar da Izuddin Zahida ce take kira. Kamis ya gaggauta gamawa, ya musu sallama, ya fita da sauri. Ran Izuddin ya sake ɓaci, ya wuce cikin ɗakinsa ya kwanta ba tare da ya yi niyyar kwanciyar da wuri ba. Sai cikin dare ya farka, ya tashi ya sallar isha'i da nafiloli. Addu'a ita ce makamin mumini, Allah kuma na tare da mai gaskiya. Yana ta neman agaji daga Rabbis samawati, ya masa maganin masifan nan da ta addabe shi. Amin. To ranar Juma'a 13 ga watan shidan shekara ta 2014, Juma'atu babbar rana, bai fito daga ɗaki ba sai 12:30 na rana. Ya fito idanuwansa a kumbure gaba ɗaya kamar wanda aka nausa. Hankalin matansa ya tashi, suka nemi su hana shi zuwa masallaci. Ya ce musu babu komai, zai iya. Shi lafiyarsa ƙalau, yawan bacci ne ya kumbura masa ido. Ya haɗu da yara da direba suka tafi masallaci. Ana idarwa ya ce da direba ya kai shi unguwa Wuse Zone 6. Ba komai ya niyya yi ba, illa ya duba ya ga ko zai ga motar Kamis. Ai kuwa suna shiga cikin gate ɗin gidan sai ga motar Kamis a ajiye a gefe. Faruk ya zabura ya ce, "La Abba, ga irin motar Baba Ƙarami, har da wannan ɗan katun ɗin da ya sakala a jikin madubi." Izuddin ya ce, "Ba ita bace, irin ta ce dai." Direba ya murmushi ya so sake ya ce, "Ranka ya daɗe, yana ga motar ce, saboda ga lambar ma iri ɗaya ce." Izuddin ya shiru, sai murmushin ƙarfin hali ya ce, "Oh, haka ne fa, kun fi ni gaskiya. Mu juya mu koma gida kawai, bana jin daɗin jikina, zai dame ni da surutu idan muka haɗu. Da na so mu shiga mu gaisa." Suka juya suka koma hanyar gida, zuciyarsa tana ta tafasa. Tabbas yau ba dan da direba da yara ya zo ba, babu abin da zai hana shi ya shiga ya ritsa Kamis, a yi ma wacce za a yi. Ya gaji da wannan takaicin da yake neman ya halaka shi a banza. Ya ji kamar ya ɗauko ɗaya motar ya dawo gidan a wacce za a yi. To amma sai dinga karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ji tafasar da zuciyarsa take ta fara hucewa. Amma na talla ta bashi abinci ya ci, suka zagaye shi har yara suna masa hira. Tausayinsu yake ji gaba ɗaya, kwanan nan ba shi da lokacinsu. Ya fuskanci daɗi suke ji yau da suka gan shi a kusa da su. Ya zauna a gida bai fita ba har dare. To bayan sun yi da sallar isha, sai ya ja su jami'i, sannan ya umarci kowa ya je ya kwanta, shi ma ya shiga ya kwanta. Nawara ta dinga masa hira, ta ji babu amsa har dai ta gaji ta kwanta, ita ma ranta ya ɓaci. Shi ko sai ya juya ya shiru kamar mai bacci, amma idanuwansa biyu. Kamis ne matsalarsa a duniya gaba ɗaya ma. To ranar Asabar 14 ga watan shidan shekara ta 2014. Tun da garin Allah ya waye Izuddin bai fito daga ɗaki ba. Haka bai tashi ya yi wanka ba balle ya ci wani abu. Nawara ta dinga masa magiya akan ya tashi ya wanka ya ci abinci har dai ta gaji. A kwance yake kawai yana kan gado yana ta juyi. Tunani kala-kala yake yadda zai bullo wannan matsala da ta addabe shi a rayuwa. Ta fice a fusace ta nufi ɓangarenta. Amma na talla na ganin giftawarta sai ta tabbatar babu lafiya. Don haka sai ta bi ta baya da sauri tana tambayar ta ko lafiya. Nawara ta fashe da kuka ta ce, "Gaskiya na gaji da halin Izuddin. Idan ke kin ji zaki iya, to ni ba zan iya ba. Gare ya sahale min mu haƙura da juna in koma gidanmu in san ban da miji." Bata rufe bakinta ba amma na talla ta toshe mata baki ta ce, "Nawara, kina da hankali kuwa? Me yayi zafi haka har da kika fara irin wannan mummunan tunani? Haba Nawara, ba kya ganin ba shi da lafiya? Shekaran jiya fa da gida daga asibiti. Ban taɓa zaton yadda kike da Izuddin zaki tunanin rabuwa da shi akan wannan 'yar ƙaramin matsalar ba. Me aka yi ma har da zaki ce kin gaji? Tun kwanakin baya alamomin rashin lafiyar ne ya fara, shi yasa kika ga ya susuce tun ma kafin ya kwanta. To amma yanzu da ya sha magani ya huta a asibiti, ba ki ga jiya yayi na a cikin mu ba, har muka sha hira da mu da yara gaba ɗaya." Nawara ta sake fusata ta ce, "Da daddare fa?" Amma na talla ta dariya ta ce, "Wannan sai a hankali idan ya sake samun ƙarfin jikinsa." Nawara ta ce, "Idanuwansa biyu jiya ya juya min baya ina masa hira ya share ni kamar baya jina. Yau da safe babu yadda ban yi da shi ba akan ya tashi ya wanka ya ci abinci, ya yi min shiru. Ni dai na gaji da wannan wulakancin gaskiya. Na bar miki kwanan, ba zan sake shiga ɗakinsa ba sai ya canja halinsa."
Kafin Amanatullah ta magana, suka ji ana ta kwaɗa sallama a falo. Muryar mace ce da namiji, har ma da yara suke jiyowa. Amanatullah ta fito da sauri tana amsa sallamar. Kami Sahiba da yaransu ta gani gaba ɗaya gidan sun zo za su yi musu yini. Sai ta tare su da murna, ta nuna musu kujera suka zauna. "Ina sauran tagwayen naki suke?" Kami sai tambayi Amanatullah yana dariya. Amanatullah ta ce, "Au, aya gidan nan dama akwai 'yan tagwaye ne?" Kamis ya ce, "Har da 'yan uku ma. Izuddin, ke da Nawara kan kwa haɗa kullum kuna tare, ko sun fita sun barki a gida ne?" Amanatullah ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai su ma ba za su fara tafiya su bar ni ba, kafar su kafata, ba ma ware kowa, kowannen su yana ɗakinsa. Bari in kira Nawara." Ta shiga ɗakin Nawara, ta iske ta tana shirin shiga wanka. Amanatullah ta ce, "Kash, wanka za ki shiga? Kan ki shiga, saka hijabin ki kira Izuddin, su Kamis ne suka zo." Nawara ta harare ta, ta murguɗa baki ta ce, "Wallahi ba zan shiga ɗakinsa ba, ai na faɗa miki ba zan sake shiga ba sai ya canja halinsa." Amanatullah ta yi ta ba ta haƙuri, ita kwa tana sake rantsewa ba za ta je ba. Amanatullah ta ga dai ba sarki sai Allah, Nawara ta bijire, sai ta fito cikin sanyin jiki ta nufi ɗakin Izuddin. Kami sai zabura ya tsaye da ita ya ce, "Izuddin shi kaɗai ne a ɗakin? Bari kawai in shiga in taso shi, me kuke wani zagaye dan za ku taso min abokina? Ko doka ya sa muku idan yana barci kada a tashe shi ne?" Amanatullah ta dawo ta zauna. Kami sai shige falon Izuddin, ya iske baya nan, sai ya wuce can cikin ɗakin kai tsaye, sai ya hango shi kwance kan gado yana fuskantar bango. Kami sai je tsaya bayansa yana kallonsa kawai. Izuddin yana riƙe da wayarsa a hannu yana danne-danne, sai ya ji alamar an tsaya a kansa. Sai ya ɗago ido a hankali ya dubi mutumin da yake tsaye. A tunaninsa Nawara ce ta dawo ta ci gaba da faɗan. Ba zato ba tsammani sai ya ga Kamis. Izuddin sai fara tunanin ko Kamis ya fara masa fatalwa ne ya zo zai halaka shi. Ya yi cilli da wayar da ke hannunsa ta faɗo ƙasa kan kafet. Ya zabura ya tashi zaune a gigice yana faɗin, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Kamis ya sa hannu zai taɓa shi, sai Izuddin ya daka tsalle ya koma ƙuryar gado yana makyarkyata. Kamis ya kyalkyale da dariya ya ce, "Izuddin, haka ka zama wai? Tsoro ka fara ji kamar wata mace?" Har yanzu Izuddin bai yadda Kamis ɗin gaskiya ba ne. Ta bango ya tsago ya shigo, don ba shi ya kamata ya shigo ya same shi har ƙuryar ɗaki ba, tun daga matansa a falo a shari'ance. Kami sai kyalkyale da dariya ya ce, "Taso ka fito abokina, tun ɗazu gari ya waye har azahar ta kusa yi." Ajiyar zuciya masu ƙarfi Izuddin ya dinga jerowa, yayin da kansa ya dinga sarawa yana ciwo. Ya faɗa a tsorace, "Ka je, zan fito." Kami sai tsuguna ya ɗauki wayar da Izuddin ya cilar, ya duba sai ga miss call ɗinsa har guda uku. Shi ma wayar a hannunsa take, amsawa ne kawai bai yi ba. Kami sai jiransa ya fara ɓaci, ya miƙa Izuddin wayar sai fita sanye. Izuddin ya kula da abin da Kamis ya gani, sai ya ji daɗi a ransa, ko Allah zai sa ya fushi da shi ya fita harkarsa. Yana zaune yana ta addu'a don bugun da zuciyarsa take yi. Sai ya ji kira daga wayarsa. Yana dubawa sai ya ga lambar Zahida ce, ya kuma tabbatar aljanna ce. Sai gabansa ya hau dakan uku uku, ya amsa a tsorace. Wannan karo muryar Zahida ya ji ba ta aljanna ba. Don haka sabuwar masifa ce ta ƙara afkuwa a kanta da. Zahida tana huci cikin fushi mai tsanani ta ce, "Malam, kai ne ka ce aljanna ta ranci kuɗi za ka biya?" Ya tabbatar bata san da wa take magana ba. Don haka sai canja muryar sai ya ce, "Eh." Ta sake fusata ta daka masa tsawa ta ce, "Ka buɗe baki kai magana sosai saboda in sani. An ganta da kuɗi tana kashewa, ta ce rantowa ta ya maƙauta. Na je maƙautan na tambaya, sun tabbatar min a wajen su taranta har ₦10,000. Sannan ni ma na rasa kuɗi na ₦20,000 a jakata. Kuma ta ce ba ita ta ɗauka ba. Shine ta bani lambar ka ta ce a tambaye ka, kai ka ce taranta za ka biya." Ya ce, "Ni ne na ce taranta zan biya." Ta ce, "To kai ka ce ta saci nawa ma za ka biya?" Ya ce, "Idan kin tabbatar ita ɗin ce ta ɗauka zan biya ki, saboda na hana ta aikata zina da cin kuɗin zina." Ta yi shiru tana huci, zuciyarta ta fasa kawai take tana tunano amsar da ta dace da maganarsa. Can ta ce, "To ustazi, Kai dan a ina kuka haɗu da ita? Kuma me ya alaƙar ka da ita idan ba barikin ba? Dan a iya sani na aljanna ba ta da wani ɗan uwa a duniya.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.